'Yan arewa sun tashi sun je Port Harcourt ne ko ina suka je as hunters ba, suna hanyar zuwa an tare zuwa Benin, Edo, an kashe mutane 16. An kashe mutane na kamar barayi, aka ce kidnappers. Mutanen Hausawa, 'yan Bahaushe suka tashi suka ce in government ba su ɗauki mataki ba, su da kansu za su ɗauki mataki. Kuma duk posting da ake ta yi ana magana kan yan an kashe mana yan uwanmu, an kashe mana yan uwanmu, ban kalla Christian guda ɗaya da ya tashi ya yi video ya yi magana ba. Kawai sai dai abu na zan kalla, kawai sai dai in shiga comment section in ji in kalla, mu an kashe mana Deborah, Allah Deborah ya fara kama ku, Allah Deborah. Dan Allah dan Annabi ku yi magana. Yan Hausawa nan fa, yan Kano nan ko yan ina nan fa, suka ce fa su suna faɗa da yan kudu don an taɓa yan arewa. Sai kai a matsayinka na ɗan arewa ka buɗe baki ka ce abin da ai ma Deborah, Allah Deborah ne ya fara kama su. Wato kenan ka mai da kanka ɗan kudu. Ana magana between 'yan kudu da 'yan arewa, kai ɗan arewa in ba dai tine ne kai ba jinin arewa ba, zaka tashi ka buɗe baki ka ce me ba ai ma Deborah ba? Yanzu bari in tambaya yanzu, in 'yan Kano nan ko 'yan ina nan suka ce su ba su yadda ba, za su tashi su yi yaki. Yanda ku kun ɗauki abun nan wo kun mai da shi tunda yanzu an mai da abun faɗa between Muslim and Christian ne. Yanzu Christian na arewa ba sun mai da faɗa nan wo ne, sun mai da shi faɗa religion ne between Christian and Muslim ne. Abu da na gan Christian na arewa suke so su yi. Yanzu in an ce za a yi faɗa between Christian da Muslim, mu yi kuma maganan gaskiya fa. Christians na guda nawa ne a arewa ne? An kowa da kowa ya sani da Christians, Muslim sun fi arewa yau, sun fi Muslims yawa arewa. Ko kuna gani yan kudu nan za su bar kudu su zo za su ce wai za su shiga fada arewa? Za su ce fa su da kansu ne suke fada fa. Za a ce a'a, kar ka sa baki, gida da gida na yan arewa da yan arewa suke fada, bar su. In ka ga ba za ka kai supporting wani ba, ba sai kai shiru da bakinka, kai shawo bakinka ba. Ana fada between yan kudu da yan arewa, sai kai dan arewa ka zo kana goye bayan yan kudu ka ce wai an kashe Deborah. Wato ana so a mai da faɗan crisis kenan fa. In ba crisis ba, ni ba abun da na gan akan abun nan crisis ne ana so a yi. Dan Allah, dan Allah, Christians na arewa, dan Allah mu rufa ma kan mu ji asiri. Ba mu gama faɗan bandit ba, ba mu gama faɗan Boko Haram ba. Mu rufa ma kan mu asiri, kar mu kawo war zuwa kasan mu, kar mu sake mu kawo wani yaki zuwa kasan mu. Dan Allah 'yan arewa, dan Allah Christians na arewa. Don wannan faɗan ba a ce wai Christians and Muslim ba, aka ce mutanen arewa da 'yan Edo. Yanzu kuma 'yan arewa sun mai da wani abun personal. Wannan wani hali ne? Ya mutum yana siyan damuwa da kanshi ne? Ba mu gama damuwan da yana damun mu daga cikin gida ba, mun je muna sake mu nema ma kanmu wani damuwa. Gaskiya na tashi a bakin ciki, wallahi na tashi a bakin ciki. Ka gani nan, family na rabi Christian rabi Muslim ne. Kuma ko ba family na ba rabi Muslim ba rabi Christian ba, ni baran goyi bayan dan kudu in bar wai in ce ni zan bar yan kudu in zo ina faɗa da dan uwa dan arewa in kawo yaki zuwa ma kasa na ba. Dan Allah yan arewa, ku daina abun da kuke yi, ku daina, ku daina fa. Ba zai mana kyau ba, ba zai haifar mana ɗa mai ido ba. Wanda suka ce za su ɗau fansa, ba a ce ko je ɗau fansa fa, ba a ce kai ɗan arewa ya zama dole sai ka ɗauki makami ka bi su fansa ba. Wanda suka ce su ɗauki fansa, ka bar su su yi abin da suke ransu. Amma za ka ji kana ce Deborah, Deborah, abun kunya, har 'yan kudu suna zagin mu. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa ma Christians na arewa. Abun da zai faru sai ya faru. Har 'yan kudu suna ce, even they wey dem from north, no be for north they kill that Deborah. Gashi kun kawo yaki ma kasan ku, kun kawo yaki ma arewa. Kun gani e ba abu da ya dame ni in daga kayana daga ni akwati na in kwashi ƴan uwana. Dama ni ma half Nigeria na half Cameroon ne, ban sani ba. Cameroon ba nisa da inda nake wo. In tattara ƴan uwana da mamana da suka kana da ƴan uwana da Christian da Muslim duka mu shiga Kamaru mu je mu yi zama mu. Ku kashe kanku tunda ku dabbobi ne ƴan buro.